Kowa ya sani a 'yan wannan kwanakin akwai wani abu da ya taso mai ban haɗari, mai tashin hankali, shine maganar Samoa Deal ko LGBTQ Agreement. Wata yarjejeniya ce wacce ake yi tsakanin ƙasashe don a samu rancen kuɗi daga hannun waɗansu, wanda mun sani cewa dukkanin bashi ko a Musulunci yana da ƙa'idoji da yarjejeniya. Shi yasa Musulunci akwai ayar bashi ko ga ƙa'idojin, ga sharuɗan, yaushe za a biya, zuwa yaushe, waye shaida, a yi rubutu. To haƙiƙa ita wannan yarjejeniya, kamar yadda muka ji ta ɓangarori da dama, tana ƙunshe da waɗansu abubuwa waɗanda sun saɓa wa addini, sun saɓa wa al'ada. Idan muka ce addini, ba kawai sai na Musulunci ba, duk wani ma'abocin addini za ka samu bai yadda da wannan abin ba, hatta Kiristoci, kai hatta Maguzawa, domin abu ne wanda ya saɓa wa hankali daidaitacce, ballantana kuma addini, wanda shi addini gaba yake da hankali, shi yake saita hankali. To shi yasa zaka ga abu ne wanda ya shafi dukkanin al'ummar Najeriya, ba wai iya musulmin Najeriya kaɗai ba. Hasali ma la'alla wani yunkurin da wanda ba musulmi ba za su yi har ya ɗara na me na wasu musulma. A yadda ake cewa ita wannan yarjejeniyar cikinta akwai yadda da bawa kowa 'yanci na jima'i. Wannan shine abin da rahoton BBC suka rubuta ƙarara a shafinsu. Yadda da bawa kowa 'yanci na jima'i, ba fa bawa ma'aurata ba, daman an san ma'aurata ai suna da 'yanci. A'a, in ka ce kowa, kaga namiji zai iya jima'i da namiji, mace za ta iya jima'i da mace, shine auren jinsi. Duk da Allah cikin hikimarsa, lokacin da muka fara samun kiraye-kiraye kuma muke gani a kasa kafafen sadarwa, ni na tuntuɓi waɗansu da abin ya shafa. Na yi magana da wasu daga cikin ministocin ƙasar nan wanda su ma'aikatan gwamnati ne, suna cikin kabinet na shugaban ƙasa, don in ji daga bakinsu. Suka tabbatar min da cewa a'a, ba haka ba ne a yadda suka ce. Sai na taɓa wani daga cikin sanatoci, shi kuma shi ba ɗan jam'iyyar shugaban ƙasa ba ne, ɗan jam'iyyar adawa ne. Sai ce min, "Malam, wannan abin ma ba zai yiwu ba, ba ma wannan magana a majalisar ƙasa, mu ba ta zo mana ba." To na ji wani daga cikin 'yan majalisa, ina jin na tarayya ne kuma na jihar Kano, na ga hotonsa, na ga kuma BBC sun sa hirar da suka yi da shi, cewa ko da an yi wannan yarjejeniyar, su 'yan majalisa ba ta zo musu ba har yanzu. Sai ta zo ne sannan za a yi mata karatu, sannan ta zama mai doka. To sannan mu sani, Najeriya tana da doka wacce ta haramta auren jinsi. A lokacin mai girma shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya yi doka da ta haramta auren jinsi, domin shi ma an tallata masa wannan shegantakar. Kaga dai Jonathan ba musulmi ba ne ba, amma ya yi reaction mai ƙarfi. Yadda na ga yadda wasu masanan abin suke faɗa, suka ce lokacin shi da aka zo masa ma sai ya ƙi yadda ya gansu da ya ji me suka zo da shi, kuma ya ƙi yadda su ga mataimakinsa, dan da ya ce Namadi Sambo ya gansu, amma da ya ji sai ya ce Namadi Sambo kar ya gansu. Sai ya sa wani darakta ne na wata ma'aikata ko ta kula da walwalar jama'a, ya ce ya je saurare su. To sannan daga baya aka yi doka a Najeriya, wanda in ban manta ba dokar shine dukkanin wanda aka kama da irin wannan laifi na auren jinsi, hukuncinsa shine za a ɗaure shi shekara 14 a gidan yari. To kaga wannan abu ne mai kyau. Shi wancan sanatan da na tambaya, abin da ya gaya min ya ce, "Malam, Najeriya tana da doka akasin wannan, da haka wannan ma yanzu ba zai yiwu ba. In zai yiwu ko sai dai in an rusa waccan doka sannan a zo a yi wannan." To a ƙarshe-ƙarshe na ga wasu bayanai da ɓangaren gwamnati suke faɗa cewa Su sun yi yarjejeniya, amma a cikin abin da suka yi agreement ko suka yi signing agreement, babu wannan maganar a ciki. Sai na ci karo da bayanin wani lauya yana fashin baki, ya ce haka ne, a yanzu babu wannan abin ƙarara, amma da wasa-wasa abu ƙarami yake zama mai babba. Da haka matuƙar 'yan Najeriya ba su mai da hankali ba, matuƙar ba a bibici gwamnati an sa mata ido ba, to wannan abin tun yana waiwai zai zo ya zama gaske. Domin maganin kar a yi, kar a soma. Ya kawo wasu misalai da yawa na wasu abubuwa da suka faru, ba sai na kirawo su ba. Na ga wani daga cikin malamai cikin bayanansa yake cewa an samu yunƙuri ta ɓangaren waɗansu gwamnoni na wasu jihohi wanda sun rubuta wa fadar mai girma shugaban ƙasa cewa su fa ba su yarda da wannan abin ba. Har ma wani daga cikinsu wanda ba musulmi ba ne, ina jin gwamnan Filato aka ce, ya ce shi in dai gwamnatin tarayya ta yadda za ta yi wannan abu, to banda jihar Filato a ciki, sai dai in baya raye, sai dai in baya gwamna. Ya ce ko baya gwamna, in yana raye to zai jagoranci zanga-zanga ta adawa da wannan abu. Kaga ba musulmi ba ne, Kirista ne. An ce gwamnan jihar Kaduna ya yi haka, an ce gwamnan Adamawa ya yi haka. To a nan ma abin da nake daɗa kira shine sauran gwamnoni su ma ya kamata ko ya waje ba su yi haka. Magana ce ba iya ta musulmi ba, a'a, magana ce ta duk ɗan Najeriya, duk mai hankali da sanin ya kamata. Hatta ƙasashen Turawa fa ba su yadda da wannan abin ba a fili. Ina taɓa alli da waɗansu mazauna Ingila suke gaya min har a Ingila fa ba a yadda da wannan ba. Sun yi signing abin amma ba su yadda da shi ba. Kullum zanga-zanga suke, suna cewa su aure aka yi aka haife su, ba za su yadda a koya wa 'ya'yansu lalata su lalace ba. A ƙasashen fa da aka yadda da wannan abin, hatta cikin waɗanda da ba sa yi, daga baya da aka yadda suka shiga, yanzu suna shiga zanga-zanga na yaƙar abin. Za ka ga mata manya da maza manya suna tafiya da napkin da pampers, saboda an jefa su a bala'in da kamar wasa suke ganinsa, da kamar ‘yanci suke ganinsa, amma bala'in ya kai su inda ya kai su. To da haka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Duk da da yawa daga cikin ministoci sun gaya mana cewa, kuma kamar yadda na san malamai da yawa sun faɗa a cikin hudubobinsu, akwai babban kwamiti na bibiyar shari'ar Musulunci a Najeriya, wanda wannan kwamiti ɗin yanzu ya gana da ministan da abin ya shafa, kuma an ce za a ba su kwafi na ita yarjejeniyar, kuma za su je su zauna da masana, za a bi sadara-sadara, dalla-dalla, filla-filla. Idan an gano wannan abin da shi a ciki, to fa musulmi ba za su zara ido ba. Na san Kiristoci ma ba za su zara ido ba. Duk wani mai hankali da sanin ya kamata ma ba zai zara ido ba. Da haka yanzu ba muna cewa ba ne ba a yi ba, ba kuma muna cewa ba ne an yi, amma dai a bincika. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa, kar ka bar wa kanka mummunan tarihi, tarihin da wanda ba musulmi ba ma ya guje shi saboda muninsa, amma kai a matsayinka na musulmi a ce ka zo ka bar wa kanka wannan. Sannan abin takaici da baƙin ciki a ce wannan abin ba a yi shi ba a lokacin gwamnatocin da ba su yi da'awar musulunci ba, sai a gwamnatin da ta yi da'awar Muslim Muslim ticket ita za ta yi wannan. Ai lalacewa ta kai lalacewa, ai asara ta kai asara. Wallahi jiya da aka turo min wani article, wani rubutu da wani yayi a pejinsa a social media, da nake bibiyar comment, wani Kirista ya ce gwamnatin Muslim Muslim ga abin da za ta kawo mana a Najeriya. Wal iyazu billah, in abin ya tabbata, kana da ta cewa ba ma fatan wannan abu ya tabbata. Allah kar ka tabbatar mana da shi. Ku kalli 'ya'yanku da jikokinku da za su zo a gaba. Kar ku kalli duk wani abin duniya da za ku samu, aikin banza ne. A hankalce da a shari'ance, ɗan adam zai iya saba wa Allah, amma ya yi legalizing, ya yadda da cewa ba laifi Laifin, to wannan ya fi yi wa Allah takaici sama da ai masa laifi. Kuma Allah in zai yi horo, ya fi horar da wanda yake wulaƙanta laifi sama da mai aikata laifi. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ƙyale ka in kana laifi, amma ka san laifi kake yi, baka kuma ɗauka halal ba ne ko laifin ya zama daidai. Amma daga zarar ka ɗauki laifin menene ma, to fa ka shiga dagar da ba za ka wanye lafiya ba. Shi yasa cikin abubuwan da Allah yake tuhumar Yahudawa da shi, kashe Annabi Isa da suke tutiyar yi, duk da ba su kashe shi ba, amma dan suna ganin me ma dan sun kashe shi. Ka kashe annabi ya fi sauƙi a kan ka ce kashe annabin halal ne. Ka sha giya ya fi sauƙi a kan ka ce shan giya halal ne. Ka yi zina ya fi sauƙi a kan ka ce zina halal ce. Duk wani laifi ka halatta shi ya fi muni sama da me aikata shi. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulallah, suka ce mun kashe Isa dan Maryam annabin Allah. Mana suna halatta kisan duk da ba su yi kisan ba fa, amma Allah yana gaya mana wannan abin da suka yi ba na wasa ba ne, kuma ba za a ƙyale su ba a kansa. Bala'in da muke fama a cikin wannan ƙasa, a wannan yanayi, a wannan rayuwa ya ishe mu kaɗai, ba tare da sai an jawo mana wani bala'in ba, sai an tayar mana da hankali ba, sai an jefa mu cikin fushin Allah wanda ba za mu iya ɗaukarsa ba. Da haka shugabanni muna daɗe muku nasiha da karan kanmu, mu ji tsoron Allah baki ɗayanmu, mu sani ko ba daɗe ko ba jima za mu mutu. Kuma abin takaici, mafi yawancin ku fa sun wuce shekarun jin daɗi, shekarun rakiya kawai suke. Duk mutumin da ya wuce 60 ai ya wuce jin daɗi, rakiya yake. A irin wannan lokacin duk mai hankali so yake ya gama me da duniya lafiya, ba ya ɗebo wa kansa rikita-rikita da rigima ba. Wannan abin hatta da yawa daga cikin ƙasashen da ba na musulmi ba fa ba su yarda da shi ba, ballantana na musulmi, ballantana na wanda suke da addini. Ko ƙasashen da ba su yarda da addini ba kwata-kwata, da yawansu ba sa yarda da wannan. To da haka muna kira ga masu mulki su ji tsoron Allah, kuma muna kira ga gwamnonin jihohi. Wannan shine abin da ya fi komai mahimmanci na ku ƙalubalanci gwamnatin tarayya da shi, ba wasu abubuwa da kuke ƙalubalantar ta da shi waɗanda ba su taka kara sun karya ba, ba su kai wannan mahimmanci ba. Sannan abin da ya zama wajibi a kanmu mu kuma kullum muna faɗa muna nanatawa, idan an samu irin wannan yanayi ba zage-zage ko tsine-tsine shine mafita ba. Mu ci gaba da addu'a, Allah kar ka ba su ikon su yi mana wannan abu. Allah wannan abu yadda ya taho, Allah ka mayan mana da shi, Allah ka ije mana shi, Allah ka dakatar mana da shi. Allah duk wanda zai kawo mana wannan musiba da wannan bala'i, idan yana da rabon shiriya Allah ka shiryar da shi, in ba ya da rabon shiriya ya Ubangiji maɗaukakin sarki kai mana maganinsa, ka ɗauke mana shi mu huta. Allah kar ka gadar mana da wannan baƙin ciki da wannan takaici a cikin al'ummarmu. Allah kar ka gadar mana da wannan baƙin ciki da wannan takaici a cikin zuri'armu. Na ga wani malami ya yi addu'a mai zurfi, ya ce duk wanda yake son wannan abu Allah ka haifar da shi a cikin zuri'arsa. To ba ma fatan haka, zuri'arsa ba su yi komai ba, amma shi abin da muke cewa Allah in yana da rabon shirya ka shiryar da shi, in bai da rabon shirya Allah ka yi maganinsa kowaye shi. To sannan akwai waɗansu malaman da suke amfani da irin wannan dama wajen zage-zage ga wasu daga cikin malamai. Dan malami ya ce kai muslim muslim lokacin da aka yi ijtihadin sa ne, ba wannan ba shi yake nuna kuma duk abin da aka zo aka yi shi zai ɗauka ba. Ya san gaibu ne, ya san abin da zai faru gobe. A iya ijtihadin sa da fahimtarsa a wancan lokacin yake ganin muslim muslim shine. Sayyidina Abubakar da zai naɗa Sayyidina Umar halifanci ya ce idan ka yi daidai abin da nake zatonka da shi kenan, in ka saba to Allah shaida ne ni babu ni babu kai. Daka a yanzu abin da nake gani a zahiri ba wanda ya kai ka cancanta na ka zama shugaban ƙasar musulmi, halifan halifan annabi. Ya ce ko yanzu na mutu na je wa Allah, Allah ya tambaye ni Abubakar wa ka bar wa al'ummar annabi, zan ce na naɗa musu wanda nake zaton ya fi kowa tsoron Allah a cikinsu.
Da haka Abubakar ya kafa shaida da sauran mutane, ya ce idan Umar ya yi ba daidai ba, babu ruwana, ni zaton alheri ya sa na haka gare shi. Da haka kada mu riƙi irin waɗannan damammaki na mu ci karanmu babu babbaka, mu tozarta malamanmu kila ko sun yi kuskure a wasu abubuwa, kuskuren da mu ma ba mu wuce mu irinsa ba. Ba wani mai hankali, ballantana mai imani, ballantana malami da zai zaɓi wata gwamnati don ta zo ta kawo luwaɗi ko ta kawo maɗigo. Babu shi, babu shi. Da haka ya kamata mu gane wannan. Annabi Isa lokacin da Allah ya ce da shi, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah, kai kace da mutane su riƙe ka da mahaifiyarka iyayen giji koma bayan Allah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Yace Allah ka san bazan faɗi wannan ba. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, in kun na faɗa ka san na faɗa. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai masanin gaibi ne. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ban ce musu ba sai abin da ka sani, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, da haka na sa musu ido na kula da su lokacin ina cikin su. Falamma tawaffaitani, bayan ka ɗauke ni, kunta anta raqiba alaihim, kai ka ci gaba da kula da su. Da haka shugabanni su ji tsoron Allah, su sani za su mutu, su sani Allah zai musu tambaya. Duk wani abu da za a samu na roman duniya mai karewa ne. Idan ana tsammanin za a ciyo wani bashi ne ko za a samu wani tallafi ne dan ɗan Najeriya ya samu walwala, ɗan Najeriya ya mutu da imani ya fi ya mutu da ƙoshi. Duk ƙoshin da za ka yi sai ka mutu. Ba wani ƙoshi da yake hana mutuwa, ko akwai? To amma mutuwa da imani ita ce mai haɗari. Abin nufi ka mutu ba imani, wannan shine yafi haɗari. Da haka mu ɗauka cewa ma za a ciyo bashin ne ko za a karɓo tallafin ne don a taimaki talaka. Ku bar talakawa su mutu da kyawawan ɗabi'unsu, ku bar talakawa su mutu da ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'anta su a kai. Kar ku canja musu ɗabi'u, kar ku sa su tarbiyyarsu ta gurɓace ɗoriya akan wacce ake da ita a da. Waɗannan duk abubuwan da ake cewa za a yi, za a yi, dama fa ana yi, ba wai ba a yi ba ne. To amma illar shi ne idan aka zo aka ce duk me waɗannan abubuwan yanzu a daina tsangwamarsa, to abin da yake faruwa shine za ka zo wata rana ka tarar 'yan daudu a nan suna auren namiji da namiji, kuma baka isa ka hana su ba. 'Yan sanda ma za a kawo su tsare su. Saɓanin abin da a yau in za su yi sai sun ɓuya, in sun yi jami'an tsaro za su fafare su. To idan aka ce yanzu a ba su 'yanci, to za a zo ana yin bikin 'yan daudu, ana bikin 'yan maɗigo, ana kaza a fili. Ɗanka idan ya zama ɗan daudu ya je ya auri namiji, ba ka da damar ka tsangwame shi ko kai masa wani abu, kotu sai ta zo ta tsare shi, jami'an tsaro su ba shi kariya, kuma in kai masa wani abu kotu sai ta kama ka, sai ya kai ka ƙara. To wannan fa shine abin da ake so a kai mu zuwa gare shi in ya tabbata. Da haka dai muna gama kowa da Allah, muna kyautatawa kowa zato. Malamanmu za su ci gaba da yin bincike, mu ma kuma za mu ci gaba da bibiyar su, muna sa ido. Amma wallahi summa tallahi ba yadda za a yi hukuma ta tabbatar da wannan abu kuma al'ummar Najeriya su ja baki su shiru. Na san ba za a yi haka ba. Na san ba za a yi haka ba. Malamai za su yi iya abin da suke iyawa na ba da shawara, na jan hankali, na faɗakarwa, na hannunka mai sanda, don yin hakan bai tabbata ba. Na san daga kowane ɓangarori za a yi iya abin da ya kamata. Da ka mu talakawa mabiya, kar mu ta tsine-tsine, kar mu ta zage-zage, kar mu ta la'ance-la'ance, ba zai mana rana ba. Mu ci gaba da addu'a da fatan alkhairi da fatan Allah Maɗaukakin sarki kada ya ba da damar a yi. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka yi mana maganin dukkanin wata fitina, abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iya mana, shugabanninmu Allah ka shirye su, mu ma Allah ka shiryar da mu, Allah ka haɗa mu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Dukkan wani abu da zai sa mu ɓarin imanin mu, ya Ubangiji ka nesanta mu da shi. Dukkan abin da zai sa a gurɓata al'adunmu, a gurɓata addininmu, ya Ubangiji ka tsare mu da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.